To Ahmed shi ma il a étudié là-bas au Nigeria. Donc il est Ife Obafemi Awolowo University can yayi. Donc belle linguistique kin shi, après donc il a continué donc à ABU Zaria. Voilà. To kuma akwai 'yan ABU Zaria da ɗan dama a cikin wannan group kin namu, waɗanda duka akwai wanda mun yi karatu da su a can Zaria, akwai wanda mun yi a Bauchi. Et ouais, comme moi j'ai fait les belles linguistiques à Zaria et j'ai fait donc mon programme là-bas à Bauchi. Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Kenan Ahmed zai mu ƙarin bayani. Zai ƙarin bayani. Wannan audio kin guda biyu nashi ne, kuma sai avec sa permission. Na yi magana ta ƙasa da shi. Kamar kullum wannan tarbiyya ce nake ba 'yan ahalar Riyadus Salihin, kama ko magana kuka yi da mutum, in mutum bai yi amanna ba kamar hakan ga ba kamar yanzu bayanin da zan yi ba, in ne bayani wannan babu wani problem dan an yi wani partage kin shi. Amma a can baya, a da da muke cikin ahalin Riyadus Salihin, ta nake kan ma ai partage. To yanzu wannan sai in urgence, kamar a bisa kan matsalar da muke a yanzu, ya dace ne a yi partage kin dan mutane su san halin da ake ciki, dan a waye ma al'umma kai, dan a waye ma al'umma kai. Kuma a kullum in mun kama magana ko ta wani harka na aƙidu da sauransu, kamar yadda nake jan hankali, akwai abin da Malam Habibu Isaka ya tura, wanda shi administrator ne na group kinga, kuma a memtan shine manager na wannan gashi da suna Al'umma TV Niger saman YouTube da TikTok. Ku riƙa bibiyar wannan Al'umma TV Niger, yawanci wani ɓangare ne duka na ahalar Riyadus Salihin, kuma za ku ga malamai da dama, da malaman Nigeria da na Niger. Sai dalle susila shi Habibin shi ma muka yi magana, na ce buɗe wannan, ya buɗe YouTube kin kuma ya buɗe TikTok. Yanzu za ku ga malamai diya na Niger a saman YouTube. A can da babu su, babu su a saman YouTube kwata-kwata yariyan na Niger. To amma yanzu kuka tai wannan Al'umma TV Niger kin, wanda suke TikTok, ku tahi Al'umma TV Niger. Habibu iya tura link kin. Akwai YouTube kuma, YouTube shi ma akwai shi. Don duka suna yi. Kuma akwai Tous pour le Niger, shi ma iya nan cikin kafai, shi Libya yake. To duka suna ƙoƙari, suna ƙoƙari. Da shi wancan ɗan Kano, wannan Kabiru wanda yake da Hausar Mu TV. To wannan duka ƙoƙari ne, su ma jihadi ne ake yi, saboda yanzu yaƙi ne ake na midiya, kuma musamman a game da yanda waɗannan tura na mulkin mallaka suke so ala dole sai sun gurfanar da mu. To dole sai mun tashi kenan yanzu. Shi yasa kullum nake kira ga haɗin kai, ba wai haɗi na ba zancen aƙida bane yanzu ake na wani haɗa na aƙida, haɗa na wane ne, haɗa na wane ne, wanda wannan ma su tura suna amfani da shi, ko ta ga hanyar addinin ana amfani a zo a tarwatsa ku. To shi yasa kullum nake jan hankalin 'yan uwa. Yanzu wannan al'amari, wannan hali da muka samu kanmu, dole ne sai mun yi taka tsantsan kuma da dubara da irin yadda ya kamata mu fuskanci lamarin na wannan duniya ta yanzu da muke cikinta, tunda duniyar wannan jungle ce. Kenan dole sai mun tashi da kanmu, mun tsaya, mun yi tsayin daka, mu gani mu ma ba a kawo farmaki ba yanda za a zo a cutar da mu, saboda sai kana da kwanciyar hankalin addinin ma za ka iya yin shi. Kenan Allah ya taimake mu, Allah ba mu kwanciyar hankali.